Jaruma Malika ta shiga yanayin da ya tsorata al'ummar Kannywood. Kwankwaso ya soki Atiku akan harkar ilimi. Inda aka nuna jarumar a wani kalar yanayi, mutane da dama suna tambaya tare da nuna alhini na ganin yadda jarumar ta koma lokaci guda. Yanayin ɗaukan hoton da bidiyon a gani ya tsorata mutane da dama, sai dai kuma lamarin ba na gaskiya ba ne, inda aka mata wannan kwalliyar ne a wajen ci gaba da fim ɗinsu mai suna Kishiyata. Maryam Malika dai jaruma ce wacce tauraruwarta ta haska sosai a wasu shekaru da suka shuɗe, inda jarumar daga baya ta zo ta yi aure. Bayan auren nata ne aka daina jinta kwata-kwata na tsawon kusan shekara 8, inda jarumar Allah ya albarkace ta da haihuwar. Jama'a da yawa sun tofa albarkacin bakin su akan irin wannan yanayi da kuma irin sharafi da ta yi a baya da kuma yanzu. Wanda sai dai mu ce Allah ya dace, Allah ya ƙara taimakon jarumai na masana'antar Kannywood, amin. Yanzu kuma za mu shiga ga ɗaya labarin. Amma kafin nan za mu so ku yi mana subscribing, sannan ku danna ƙararrawa domin kasancewa tare mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora ƙayataccen shirye-shiryenmu a gare ku. Mun gode, mun gode. Dr. Asalafi ya rubuta a shafin shi kamar haka: A tattaunawa da tashar Arise TV ta yi da 'yan takarar shugaban Najeriya, an samu tambaya akan kula da harkar ilimi. Mai girma Wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar ya ba da amsa da cewa zai tilastawa 'yan Najeriya neman ilimi, kuma zai sauƙaƙawa talakawa hanyar neman ilimi. Da Kwankwaso tashi ba da nashi amsar, sai ya soki Atiku ya ce masa, ka fara rage kuɗin farashin makarantar ka a tukunnan, saboda Kwankwaso ya rasa amsar da zai bayar. Jama'a, ku fahimci cewa jama'ar da Atiku ya gina, wato American University of Nigeria Yola, ba kasuwanci ake da ita don a ci riba ba, balle har ya zama abin suka. Ba shakka wannan makarantar Atiku tana da tsada, kuma duk wanda suke makarantar kaso 40 cikin 100 'ya'yan masu kuɗi ne, kaso 60 cikin 100 'ya'yan marayu ne da marasa galihu, wanda Atiku ya ɗauki nauyin karatun su kyauta. Bincike ya tabbatar mana da cewa a jihohin Najeriya babu wani ɗan siyasa da ya kai Atiku Abubakar ba da tallafin karatu wa 'ya'yan talakawa da kuɗin aljihunsa, ba da kuɗin gwamnati ba. Da wannan muke cewa wallahi ko Kwankwaso bai kai Atiku ba da tallafin karatu wa yaran talakawa ba. Shi Kwankwaso ya yi da kuɗin al'umma ne, wato kuɗin gwamnati, dama hakkinsu ne. Shi kuma Atiku ya yi da kuɗin aljihunsa ne saboda tausayawa da jin ƙai. Atiku Abubakar bai gina jami'ar American University of Nigeria Yola don ya ci riba ba. Ya gina ta ne don ya taimaka wa al'umma matasa, musamman 'yan arewa, su masu aikin dogaro da kai. Atiku shine ɗan siyasa na farko da ya fara bawa 'yan matan makarantar Chibok tallafin karatu bayan da 'yan Boko Haram suka sako su a karan farko. Me ya hana Kwankwaso ba su tallafin? A yanzu haka duk shekara a ƙananan hukumomin jihar Adamawa sai Atiku ya ba mutane biyar tallafin karatu a jami'ar American University of Nigeria. Tun da Kwankwaso ya bar gwamnati, ya ci gaba da ɗaukar nauyin karatun talakawa. Shi da Kwankwaso ya fi Atiku masu bakin magana ne kawai, ba wai ya fi shi taimakon talakawa ba. Atiku na daban ne, Atiku alheri ne, Atiku jagora ne mai taimakon talakawa wanda babu yaudara a lamarinsa.